Yake tabbatacce shine yayin da aka haifi yaro aka zo da shi, sai ka tauna dabino a bakinka, sai ka sanya wannan ruwan dabinon ya zanto shine farkon abin da zai fara hadiya. Wannan hadisi ya nuna haka cikin Bukhari ko cikin Muslim. Idan ka yi masa haka kuma shikenan, sai ka ambaci sunansa, sunan ka wane. Sannan kuma ya halatta ka daga hannu ka yi masa addu'a ta albarka, ya Allah ka sa masa albarka, ya Allah ka yi masa kaza. Ko baka daga hannu ba ka riƙe jaririn, ya Allah ka albarkace shi, ya Allah ka kare shi daga shaitan, ya Allah ka yi masa kaza, shikenan. Amma ka rada masa a kunne da sunan huɗu ba, kiran sallah a nan, iqama a nan gurin, hadisi ne da marasa asali. To ita kuma wannan addu'ar a ranar da aka haihu dan ake ba a kai ta rana ta bakwai. Ko da za ka yi jinkirin kai ba za ka ambaci sunansa ba sai rana ta bakwai. Addu'a dai a ranar da aka haifa, a lokacin da aka haifa, da dabino da za a tauna masa a baki, da addu'a da za a yi a lokacin da aka haife shi, duk ake yin wannan. Wannan ko mace na iya yi, mace na iya, namiji na iya yi, uwa na iya yi, uba na iya yi, wani wakilin uba na iya yi. Ina fata an fahimta. A rana ta bakwai me za a yi? Idan ka ce rana ta bakwai za ka sa suna, to ba tare mutane za ka yi ba zuwa taro wajen sa suna. Wannan baya cikin sunna, al'adu ne kawai namu. Uwar za ka faɗawa sunan da na zaɓa masa shine wani, kin ji? Eh, to shikenan, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wani, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wani. Duk wanda ma bai ji ba, Allah ba shi haƙuri. Dan yaron ya fito rana zai tafiya, ya tambaye shi me sunan ka, ya ce wani. Do me amfanin ka tara mutane wai dan su sani? Dan Allah ku faɗa mun, wa aka taba gayyata raɗa suna, ya dawo, bayan ya dawo da awa 5 aka tambaye shi sunan jaririn ya riƙe? Babu. Al'ada ce kawai, kai dai ka je takarruban a tsammaninka. Duk wanda yake zuwa raɗin suna, daga lokacin da aka yi fatiha, aka raba goro, aka raba dabino, aka raba duk abin da za a raba, aka tafi, wallahi da awa 2 da awa 3 ne ya manta ma mai je. Ya dai mun je suna gidan wani, ya sunan jaririn? Wallahi wani ma ya manta saboda rikicin duniya, mace ce, namiji ne, tagwaye ne, ɗaya ne, bai sani ba, ya manta. Ashe kai uba kai ne mafi cancantar ka san ɗan, da nan uwa, sannan yayye da kanne, sannan makwabta. Wanda duk bai san shi ban da ku zai san shi idan halin sanin shi yayi. Lokacin da yaron ya fara yawo, ya shiga duniya ta gan shi, ya shiga makaranta, za a tambaye shi kai ne zanwa. Duk inda ya je, ya shiga aiki, yayi menene, za a san shi. Ba rana wai shela ranar raɗa suna ba ita ce sa a san shi ba. Ina fatan wannan ya cikin fili sosai. Don haka yana da kyau mu tsaya kan sunna gurgurdan yadda sunnar manzo Allah ta koyar da mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wato kyakkyawan abin koyi na cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aski a rana ta bakwai. Aski a rana ta bakwai za a aske kansa, sawa'un mace ce ko namiji ne, za a aske kansa, ba bambanci tsakanin da namiji da ya mace, sunna ne a aske kansa. Idan an aske sai a auna gashin kansa da kuɗin da suka yi nauyin gashin kansa. Da can ana aunawa da zinari ko azurfa, to an sai a auna da abin da yake na kuɗi namu ne yanzu. Wannan kuma gurgudan halin mutum, gurgudan yalwarsa. Wanda yake da kuɗi da yawa, idan ya ga dama ma ya sa naira 500 biyar mana ya auna nauyin sumar da naira 500 sau nawa za ta kai nauyin sumar, ya bayar sadaka. Duka dai akwai jaririn da zai wuce naira 5,000 ne kansa? Ban tsammani. Wanda kuma yake kasa da haka ya sa 200, wanda yake kasa da haka ya sa naira ɗari ɗari ko naira hamsin hamsin ko ashirin ashirin, har a dawo wanda yake kuta yaumin. A idan ya sa kwandala ai shi ba ya san ya sa da ke da ai suna da yawa. In baka aske ba ka saba sunna ke. Dan aski sunna ne ke aski a rana ta bakwai. Jama'a ina fata mun fahimta ka. Abinda jariri yake buƙata, abu na farko ka sa masa suna. Sa suna mun ce ko ranar farko ko rana ta uku ko rana ta bakwai. Daga nan gurin abu na biyu kai masa addu'a, kai da kanka ko ke da kanki. Kin ga daina na Maryamu ta yawa yarta addu'a ita da kanta, ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ko ke da kanki ko uba da kansa ya addu'a a ranan. Addu'a ba a dunkule an ce ga irin karatun da zaka yi ba. Kai ka fi kowa sanin me kake so ɗanka ya zama. Idan ka ce Allah sa masa albarka duniya da lahira, ai ka masa bakan damar addu'a, ka ɗebo komai. Albarkar duniya duk ta shiga ciki, ta lahira duk ta shiga ciki. Ya Allah ka shiryar da shi, ya Allah ka tashe shi tashi nagari. Duk wannan kalmomi ne ga mammu da suke da ma'ana mai faɗi. Da larabci ka faɗa, da yaranka ka faɗa, duk ya halatta. Illa iyaka wanda ke jin harshen larabci an fi son ya addu'a da harshen larabci, wanda baya ji da larabci sai yayi da yaransa, yayi da kanuri, yayi da fulatanci, yayi da yarbanci, yayi da inyamuranci, da koma mai zai yi, ya halatta. Ba wanda zai kasa cewa ya Allah sa masa albarka, ya Allah kare shi, ya Allah tsare shi, ya Allah shiryar da shi. Ba wanda zai ce ya kasa faɗin waɗannan kalmomin. Ba wanda za ta ce ita wannan kalmomin sun mata nauyi sai ta nemo wani malami ba ta san me ya faɗa ba.
Ina fata mun fahimta. Wai su malaman sai sun fi son su yi abun a ɓoye, ba ka sanin me suke cewa, suna ta wani kai baka san me aka ce ba. To me zai faɗa wanda kai ba shi ne, kai baka san buƙatar ka ba sai shi ne zai faɗa. Idan har baka san buƙatar ka ba sai da ya zo, to baka cancanta ma ka haihu kenan. In dai baka san buƙatar ka ba game da ɗanka har sai da malamin ya zo sannan zai faɗi buƙatar. In ko ka san buƙatar, yanzu matsalar ka ya za a yi Allah ya ji, to Allah na jin dukkan yare. Ba yau malamai ne kaɗai suke da wani yare da suke gane tsakaninsu da Allah, su kaɗai ba yake jin su. Su kuma sauran gama garin mutane, ya ayyuhan nasu, Allah baya jin yaren su, sai sun bi ta kan malaman, sai malaman su faɗawa Allah, sai kuma Allah ya ansa, sai kuma malaman su faɗawa su mutanen. Haba, ya za a bi irin wannan doguwar hanya haka mai tsawo? Doguwar hanya ce mai tsawo. Kai tsaye ka roke shi, ujibu da'awata da'i idza da'an, ba sai ka bauta doguwar hanya ba. Sannan kuma idan ka ce a'a, to ai kila a cikin da suke wannan muzu-muzu da baki ko abin da suke faɗa wanda ba mu sani ba. Abba, kana ina da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, lokacin da Mu'adh bin Jabal ya doguwar sallah, wani daga cikin mamu ya ga tsawon karatu ya wahalce shi, ya fita ya je ya sallarsa shi kadai. Aka kai shi kara wajen manzo Allah, manzo Allah ya kira shi ce kai me ka karanta cikin sallarka da kawai da kai kadai? Yace Fatiha na karanta, sai na roki Allah aljanna, na nemi ya tsare ni daga wuta. Amma kai da Mu'azu idan kuna sallah nukan ji kuna wani gugun gugun da baki, ban san me kuke cewa ba. Manzo Allah ce wallahi mu ma annan din muke, aljanna muke roka, muna neman tsari daga wuta. Idan malamin albarka zai roka baka ji mai ce bubu baka je sai yasa ka kirawo shi, to kai faɗi mana, kai ma ba albarka ka roka ba. Ina fatan an fahimci wannan. Kaga abubuwa ne masu sauƙi in za mu ɗauke su sauƙi. Shi naman idan an yanka dabba mustahabi ne a kasa shi gida uku, kashi ɗaya a yi amfanin gida, kashi ɗaya a raba sadaka, kashi ɗaya kyauta. Bambanci tsakanin sadaka da kyauta, ita sadaka musulmi za a ba, kyauta ko ana iya ba musulmi da wanda ba musulmi ba. Makwabcinka kirista ne, ba yahuda ne, mai wani addini daban, ka iya ba shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan yanka dabbar, wato muhimmancin su shine a yanka dabbar jinin ya farara da niyyar kusancin Ubangiji, ba dan Allah zai amfana da jinin ko naman ba. Sannan wajen naman kuma akwai nau'i na ihsani ga mutane, ga duk wanda ka ba kayi ihsani a gare shi. To shine abin da ke cikin albarka ta haihuwa ga mutumin da ya samu haihuwa. Addu'a kuma daga wannan rana ta haihuwa har ya zuwa ko da wani lokaci, duk wanda ya wa ɗansa addu'a ta gari Allah na karɓa, in uwa ta yi wa ɗanta addu'a na gari Allah na karɓa, in uban ya Allah na karɓa. Yana daga cikin addu'o'i ma da ake karɓa wanda manzo Allah ce du'a ne wanda yake mustajab. Mahaifi yawa ɗansa, uwa ta yi wa ɗanta, duk wanda ya wa ɗansa addu'a Allah na karɓa, kyakkyawar addu'a.